Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum cikin ikon Allah muna ƙoƙari a wannan gida domin fitowa da asararai, laƙunƙuna, addu'o'i, salatai. To, a wannan lokaci muna ƙetaral saboda yanayin hidimomi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A da mukan yi kwana biyu, mu ba da kwana biyu a sati, mukan leƙo sau uku. So amma yanayin hidimomin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka kama, shi ya sanya hankalinmu ya karkata can, ba mu samu damar yin bidiyoyi ba. Saboda haka ‘yan uwa muna neman uzuri da fatan kuma insha Allahu tun da yanzu al'amuran sun ɗan yi sauƙi, za mu dasa daga inda muka tsaya, za mu ci gaba da yi insha Allahu. Da fatan Allah ya taimaka mana. A wannan gida mai tarin albarka yau sirri mai fa'ida muke ɗauke da shi mai mahimmanci kuma, wanda shi wannan sirri ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya same shi, saboda sirri ne mai ƙarfi kuma mai amfani musamman ga almajiri, ga wanda ma yake ba almajiri ba. Wannan sirri yana da ƙarfi, yana da kyau a ce mutum ya samu wannan sirri. Wanda duk yake aikata ainihin asiri ko addu'a ko tasrifi ko ya ba da magani amma hannun shi baya tashi, kaga asiri ya ƙi tashi a wajen shi, to insha Allahu ya yi aiki da wannan sirri bi iznillahi ta'ala zai ma Allah godiya kuma zai ji daɗin wannan sirri alfarmar ɗan gatan Allah Muhammadu Rasulullahi. A yadda aka ga wannan sirri haka ake rubuta shi. Eh, haka ake rubuta shi in dai akan tashin asiri ne. Ana so duk lokacin da mutum zai yi wani asiri ko zai sha wani rubutu na magani ko wani abun nan, to ka sha wannan, ko kuma in za ka ba da ka fara shan wannan sannan ka ɗauko abin da za ka ba da ka ba da. In dai kana shan wannan sirri da na ba da, in Allah ya yarda duk asirin da za ka yi to insha Allahu sai ya tashi. Kai ko tasarifi kake kana ganin baya tashi, sai dai ka yi, ka yi, ka yi asarar kuɗi, to ka rubuta wannan sirri duk lokacin da za ka yi tasarifin ka sha shi ƙafa ɗaya tak ake rubuta. Haka ake rubuta shi kamar yadda aka ga mun sanya shi insha Allah haka za a rubuta shi ƙafa ɗaya, sai a wanke, sai a sha da ruwa insha Allah. A wanke a sha da ruwa, to in Allah ya yarda akan tashin asiri in dai mutum ya yi wannan to alhamdulillahi duk asirin da zai ba da mai tashi ne. Saboda haka da fatan ‘yan uwa Allah ya taimaka mana ya shige mana gaba. Almajiri asiri bai tashi akwai matsala. Eh, saboda haka ‘yan uwa ayi ƙoƙari a rinƙa aikata ire-iren waɗannan sirrika. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan. Buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana gabaki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya kuma ka amfane mu da lafiyar. Alfarmar ɗan gatan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم جميعا أيها المسلمون. ما شاء الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله.
Alhamdulillah, insha Allahu za mu haɗe a goron Juma'a gobe. Insha Allahu goron Juma'a za mu ɗauko, insha Allah gobe za mu haɗe. Duk masu neman ƙarin bayani sa tuntuɓe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.